Mai tambaya ta farko, kamar yadda muka sani muna fara da tambayoyi ko? Tana tambaya ne akan mace wadda ta cutar da kiyoshinta, ta yi sanadiyar mutuwar aurensu, ta yi sanadiyar wasunsu su shiga cikin matsalolin rayuwa, har ma ta yi sanadiyar salwantar rayuwar wata daga cikinsu. Shi menene hukuncin tubarta? To, alhamdulillahi rabbil alamin, kamar da yadda muka sani, tuba kala biyu ce. Akwai tuba daga haƙƙi wanda yake tsakanin bawa da mahalicci, wato tsakaninka da Allah, wanda shi Allah a koyaushe ƙofar tuba buɗe take. Duk laifin da ka aikata mishi, da ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta maka. Don haka duk laifin da kake yi a duniya, in dai tsakaninka da Ubangiji ne, tuban mai sauƙi ce. Da ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah zai karɓi tubanka. To akwai tuba wanda yake tsakanin abin da ya shafi bawa da bawa. So kaga mu bayi ba mu da irin wannan siffar ko? Ubangijinmu mai hankuri ne, mai tausayi ne. Mu ko ba lalle na muna da wannan siffar ba. Don haka sai ka zo ka nemi ɗan uwanka wanda ka cuta ka ce ya yafe maka. Wane, na ɗauke maka kuɗi lokaci kaza, ina neman ka yafe mini. Sai ce maka to babu matsala wane, na yafe maka. An gane wannan? So idan tuba ya shafi haƙƙi na ɗan adam, to sai ka je ka roƙe shi ka ce ya yafe maka, tare da cika sauran sharuɗa na tuba. Shine ka ji ciwon da ka aikata wannan laifin, ka yi nadama, ka ji ciwo cikin ranka, annan ka ƙudurta cewa ba za ka koma aikata wannan aikin ba, tare da cewa kuma ka riga ka bar aikata aikin, to ba za ka kuma koma aikata shi ba. To in ya haɗa da haƙƙi na ɗan adam, sai ka je ka nemi yafiya gare shi. Wane, ka yafe mini, na ci haƙƙinka. To amma a irin wannan ke zama sanadiyya ta hanyar tsafi ko na mutuwar kishiya, ke zama sanadiyya na shigar kishiyarki cikin wani yanayi, an haukatar da ita ta bi duniya, ko kuma an hana mata aure. Akwai wadda idan ta yi ma 'yar uwarta magani kuma za ta furta cewa ba za ki sake aure ba, don haka za ta zauna gida ta yi ta neman maza, wata ta haifi 'ya'ya ko na shegu, wata kuma a yi ta zubar da cikuna. Ke ga akwai alhaki mai girma a kanki na mutane, wanda abu na mai wahala ki iya tunkarar su ki ce su yafe miki irin wannan alhakin. Abu na mai wahala. To amma ki daure, ki je ki miƙa kanki, ki faɗa musu cewa ga abin da kika aikata musu, kuma su yafe miki. Sannan a je wannan sihiri inda aka turbuɗe shi a tone shi, kamar yadda aka yi sihiri na Labid ibn al-A'sam al-Yahudi, wanda ya zo a cikin littattafai da dama, littattafan hadisi irin su Bukhari da Muslim da makamantansu. Da aka zo tona sihiri aka tarar da rijiyar da aka sa sihirin, ruwanta sun koma jajir kamar ruwan lalle saboda bala'in da ke cikin sihirin. Aka zo aka tone wannan sihirin aka watsar da shi. Imamu Shafi'i a mazhabar shi yana kallon cewa idan kai ma mutum sihiri ya mutu ma ana iya maka hukunci. Wanda ya ma ɗan uwan shi sihiri har ya kai ga mutuwa ana yi mishi hukunci. Na gani yana ma cikin Diya'ut Ta'wil na Malam Abdullahi bin Fodi.
So kaga sai a miƙa ki zuwa ga mahukunta a miki hukuncin da ya cancance ki. In kuma yan uwanta sun yafe miki kuma shi kenan. Sannan ki ci gaba da istighfari ga Allah, domin idan kika taɓa bawa to ba shi dai kika taɓa ba, ke taɓa shi kuma ke taɓa Ubangiji. Sai ke nemi bawan ya yafe miki, sannan kuma sai ke nemi Ubangiji ya yafe miki. An fahimci wannan? Wannan a taƙaice shine hukuncin abin da ya shafi waɗanda suke ma 'yan uwansu sihiri. Kuma iri wannan al'adar ta zama ruwan dare a cikin mata. Ban san dalilin da yasa za ki zaɓan ma kanki cewa ke ba ki son ki zauna da wata ba, ke fi son ki zauna ke kaɗai. Sannan har in Allah ka ƙaddarar zaman ki ce babu wata hanya wadda za ki bi face hanya ta sihiri. Alhali akwai hanyoyi masu kyau waɗanda mata ke bi su kishi kishi mai kyau a musulunci ko? Sai ki riƙa kyautata ma mijin naki, ki riƙa kwamfitin da ita, ki tsaya ki karanci mijin naki, ki gane me ya fi so. Ila Malam Muhammad Tufa ya fi son kifi da ɗan nama haka da sauransu, sai ki tsaya ki karance shi, sai ki gano abin da ya fi so, sai ki sa shi gaba. Da duk ya zo gidanki sai ki ba shi wannan abin da ya kaso. Sannan magana mai laushi, duk da diresin ma sai ki san diresin ɗin da ya fi so. Akwai kalar da ya fi so. Dogon mutum an ce akwai kalar da dogaye suka fi so ko? Akwai kalar da gajerarru suka fi so. Sai ki tsaya ki fahimce shi, ki gano kowane iri ne, sai ki samu ki gwangwaje, ki wanka, ki shirya, ki zo ki ƙwace mijin. Akwai matar da ta zauna tsawon lokaci tana cutar da mijinta. Mijin nan saboda tsananin ƙazamtar matan nan, wata ran hafo yara su yi kashi saman gado ne, ta aza fo ta aje saman gado ne, wai ta tafi ta yi wasu aikace-aikace, in ta gama sai ta zo ta ɗauke fo ɗin, sai gashi ya dawo saboda ƙazamta. Shi ko mutum ne mai son tsafta, ya dai yi kukan matsalolin matan nan tashi har ya gaji, ya dawo ba abinci, yau bata dafa abinci ba kanta ka ciwo. Ko da ka dawo an shirya mai ƙata ya kula a aji, ga buhuwan shinkafa a cikin gida, ga cefane, ga komi. Yanzu dole sai ya ɗauki kuɗin aljihu ne ya ta wajen masu sai da abinci. To a can wajen masu sai da abinci sai gamu da wata ta yi zaman zawarci har ta gaji. Ta ce, o iko Allah, dibi ta sauna ta sako irin wannan tsalilin namiji, amma kan ta yi kuskure kowace ce. Yana zuwa sayan abinci, inda duk aka zo kawo mai abinci, ladabi da biyayya da sauransu, har ya fara tambaya wai wannan ina ce. Sannu sannu sai magana ta fara tsawo. Sannu sannu sai aka je aka biya sadaki. Ana biyan sadaki ita ta wannan gidan ta cikin gida, makin ma ta gyara sai ta ƙara haukacewa, ta koma kamar karyawa da ta yi sabuwar haihuwa. Fitinar safe daban, ta rana daban, ta dare daban. Don haka dole ya bar gida. In ya bar gida ina ya yi? Ya yi wajen fira wajen waccan. Ana cikin haka aka zo aka ɗarma aure aka kawo ta. To ita da yake ta san darajar miji, in ya tashi wanka sai an ɗauki ruwa an kai mai yauci, an kai mai na zafi, an kai mai na sanyi, ya surka daidai yadda yake so. Sabulu ko mai ƙamshi, 'yan kuɗaɗen da take ɗan hahaɗawa nan haɗa can haɗa nan, aikin take na ita ba ta da abin da take da kuɗi face ta kyautata ma mijinta. Waccan da an kawo buhun shinkafa kwana biyu babu shi, ya aka yi buhu ya ƙare, kuma satin nan sau biyu ko sau uku na je wajen sayan abinci ma. A to ga nan sata ni kai, bakan magana da za ta faɗa mu.
In bai na an ƙulla kwano biyu, kwano uku, an fita da su, an je makwabta an sayar, an kawo mata kuɗi. In an kawo mata kuɗi kuma tana nan shige-shigen bokaye wajen biɗan magani. Alhali ga magani Allah ya baki ga jikinki wanda da shi zaki amfani ki riƙe mijinki. Idan ya fito sai ta goya shi, ta je da shi ɗaki, ta shafa mai mai. Ta riga ta zaɓa tufafin da take son ya sa, sai ta ɗauka tufafin sai ya sa. Akwai tufafin da ya sa lokacin an gancinta. Ita wacce in ta ga tufafin nan bakin ciki ka taso mata, don haka ta fi komi ɗauko su, sai ta kawo sai ya sa, ya fita tsatsatsaf cikin natsuwa. Ita kuma waccan tana can tana ta rashin mutuncinta. Da ta gaji da yawon bokayen da ta ga ba su amfana na mata komai, sai ta dawo ita ma za ta yi kwaikwayo da wannan. Shi ne fa ta ɗauki ruwa ta kai mai yauci. Turar da aka kai ta, ta fi shekara 15 gida ne ba ta taɓa kai mai ruwa ban ɗaki ba sai wannan lokacin. Da ta kai mai ruwa ban ɗaki ya wanka, yana fitowa ta aza kujera tana jira kamar yadda waccan kai. Sai ta ce mu je in goya ka tun da waccan shege karuwa ta sagarta ka. Kun gani abin ba kyau ko? Ko kamin a duba waccan ta amsha miji, kuma ta je ta amsha uwan miji, ta amsha uwan miji. Ta sa a sau kayin rago ta yi langabu ta aika ma uwan miji, ta sau ɗan kifi a aika ma tsohuwa. Sai ga tsohuwa ta fara ‘yan kumatu ko? So kaga ta ansha tsohuwa, shikenan labari ya ƙare. Ko cewa zai sakinta ko ya mata wani abu, yanzu tsofaffi na shigowa. Ita ko wacce in banda tsegungunma, wance ta yi kaza, wance ba ta yi kaza ba, ai uwan mijina kaza ce, babu abin da ta iya. Da haka ta koma bullaga za a cikin gida. Wannan ta koma special mata aure. Ya ka kullum zagin da ta kai, ke tsohuwar karo, ke sagarta namiji, namiji ba dan goyo na ba, ta ce shi ya haife ni, shi ya haife ki, kuma zama ne muka nan. So mata sai a yi ƙoƙari a gyara. Ba al'ada ce mai kyau ba cuta ma miji ko kuma zuwa bokaye ko. Ki tsaya ki kula da mijinki, ya fi ki je wajen bokaye. Sihiri kafirci ne. Wanda duk ke zuwa wajen bokaye wajen sihiri ya bar musulunci. To ke da ki sayar da musuluncinki kuma ki zo mijin ganaki abin da kike nema ba ki same shi ba, kuma ki cuta mu abokan zamanki, ki uku babu. Don haka mata a gyara. Kishi ba haramun ba ne, to amma akwai nau'in kishi wanda shari'a ta yarda da shi ne. Shi ne na idan abokiyar zamanki ta yi wani ai ta yi ma mijinki wani abu na kyautatawa, ke ki ji cewa za ki mishi wanda ya fi wannan. Wannan shine kishi na gari. In ta dafa mishi abinci ya yi daɗi yau, to ke kuma gobe za ki kashe lokaci, ki kashe tunaninki, ki dafa mai abinci mai daɗi. Amma wata ko shayi bata iya ba, bata iya komi ba, abinci bata iya komi ba, babu abin da ta iya. Shayi gashi nan da aka bata sai da za ta yi ne ba. Sai kaga an kama mai gida ruwa sun yi ƙauri, a cika Milo ko Bournvita, gobe a cika suga, jibi a cika wannan, babu ran da za ta yi mai abin ƙwarai. Sannan kuma so ta kai ta mallake miji. Kun ga bayyuwa dole Malam Nasiru ya ƙara ko? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.